بسم الله الرحمن الرحيم.
ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له في ربوبيته وألوهيته وفي سمائه وأرضه. وأشهد أن نبينا وحبيبنا وعظيمنا وقاعدنا محمد رسول الله بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك الأمة على المحجة البيضاء على الطريقة الواضحة الغراء ليلها كنهارها لا يزيغ ولن يزيغ عنها إلا ضال أو هالك. تركنا على المحجة البيضاء وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فصلوات ربي وسلامه عليه. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، ويا أمة القرآن، ويا حملة المبادئ، أحييكم جميعا بالتحية الإسلامية المباركة المنزلة العطرة، تحية من عند الله مباركة طيبة. وأسأل الله تعالى المنان الوهاب الرؤوف الرحيم أن يجمع قلوبنا جميعا على محبته ومرضاته، وأن يهبنا التوفيق والإخلاص والسداد في القول والعمل، وأن يرزقنا كمال الإيمان وصدق اليقين، إنه قريب مجيب الدعوة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Topic of discussion na yau menene? Abinda aka tsara za a yi magana a yau shine tsintsiya, ku ƙarisa mana, maɗaurin kiɗa. To tun da dai an ce tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to tambayar ita ce mecece tsintsiya, kuma ya ake ɗaure ta, kuma me ake nufi da wannan karin maganar, kuma me ya kawo maganar tsintsiya cikin wa'azi? La'alla sa'ilan yas'al, la'alla sa'ilan yas'al, aw la'alla mutasa'ilan yatasa'al. Me ya kawo tsintsiya kuma? Wataƙila ka ce, ah, yo me an magamin kifi da kaska, kaska yar tudu ce, ki kuma kifi ɗan ruwa ne. Sai mu ce a hankali, bayani zai biyo baya. Wa billahi tawfiq. Bahaushe in ya ce tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, ai ita tsintsiya da ita ake yin shara. Idan ka kalli tsintsiya kuwa, ai sili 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 ne suka haɗu suka tada tsintsiya ɗaya. Alaysa zalika kadhalik? Bala. Inda za ka ce tsintsiya ka kwance ta, ka zanzara ta, ka tambaɗa ta, kowane sili ɗaya shi na iya yin shara? Ba shi. Amma in suka haɗu fa sai su yi. Ashe idan Bahaushe ce tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, yana nufin yadda tsintsiya haɗuwa suke su yi aiki, to haka musulmi al'ummar Annabi Muhammad ya kamata su ma su haɗu wajen aikin kirki. Ashe kafin in je ko ina ka gane karin magana kenan.
Ka kuma fahimci inda muka dosa kenan. Kafin na ci gaba, wani tsoho ya tara 'ya'yansa su guda 10, da Awwalu da Thani da Thalithu da Rabi'u da Khamisu da Sadisu da Sabi'u da Thaminu da Tasi' da kuma wa Ashir. Sai ce ku zo muku karatu, amma ba aya ba hadisi. Suka ce kamar ya ce ya ku tsaya, kowannen ku ya je ɗauko kara. Mu a Kano mukan ce kara, me an kaje Sokoto a ce kari ko kare, ƙila har da ƙasar Adar, haka ne ko Adarawa? Madalla. Amma mukan ce kara, kara kuma kowa ya santa ne, jam'i, amma mu mufradi ne. Ko min afuwa. An gane ko? Da yawa akan ce karare ko karuruwa, mu kenan. Al-lugha lughatun. To sai shi wannan uba ya ce kowannen ku ya je kawo kara. Awwalu ya kawo kara ƙwaya ɗaya, Sani ma kara, na'am, Salisu kenan. Akwai karare ko karuwa nawa kenan? 10. Sai ce gaba ɗaya ku ɗaure su. Suka ɗaure, suka ce baba mun ɗaure. Ce to ina son kowannen ku ya ɗauka karya su. Awwalu yayyayi ya kasa karyawa, ce to shikenan dakata dakata. Ba Thani ya kasa, ba Thalithu ya kasa, ba Rabi'u, ba Khamisu, ba Sadisu, har zuwa kenan a taƙaice Ashir. Kulluhum ajazu an yukassiru hadhihi almajmu'a min al-ahzam ko huzma. Suka kasa karyawa. Yace to shikenan ku tsaya, duk ku kwance su. Sai ce kowa ya ɗauki tasa karan mu gani. Awwal ya ɗauka, Thani ya ɗauka, Salisu ya ɗauka, Rabi'u, Khamisu, Sadisu, Sabi'u, dawalaik, dawalaik, dawalaik. Yace kowa ya karya. Kowanne sai kwas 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 ya karya. Sai ce to ina son tambaye ku, me yasa lokacin da su, me yasa kuka kasa karyawa? Sai ƙaramin ya ce, dan ƙaramin ya ce, baba yau ai mun kasa karya su ne saboda a dunkule, a cure, a mulmule, a haɗe suke wuri guda. Dan me kuka karya su? Yace sun rarrabu ne. Yace to na kare muku karatu, ba sai na ja muku aya ba. Kuma kun gane karatun ko? Waye bai gane ba? Wadih. Ashe kenan idan al'ummar musulmi ta dunkule, ta ture, ta mulmule, ta haɗe, sai ta zama tsintsiya maɗaurinki mai ɗaya. In ku ta wargaje, ta tambaɗe, ta ɓelɓelce, to sai su kasa yin aikin kirki. Musamman musulmi suna zaune a waɗannan yankuna wanda asali ƙasa irin Abidjan, Cote d'Ivoire, sai ka ce ƙasa ce wadda take kogi ne na kafirci. To amma dai ƙasar Allah ce. Kuma shi addinin musulunci ba addinin wata ƙabila ba ne kawai, ba ta Larabawa ba ce kawai, ba ta ainihin bare-bari ba ce a Najeriya kawai, ba ta Zabarmawa ba ce kawai, ba ta Jula ba ce kawai, ba ta Fallata ba ce, ba ta mutanen Sudan ba ne. A'a, addinin musulunci saƙo ne na duniya. Malam kawo mana aya, amma ina so ka karanto min Sura ta 34 ne, aya ta 28. Wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas.
وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثر الناس لا يعلمون. قرآني كنا. Malaman tafsiri suka ce wa ma hadha nafyun, arsalnaka fi'ilun wa fa'ilun wa maf'ul a lokaci guda, illa istithna'un ba'da nafi.
Kuma sukan ce wal istisna'u ba'da nafi yufidu al-hasr wal qasr. Idan ka togace bayan ka kore, to hukunci kan tsaya ne kan abin da ka togace. Allah a nan yana cewa wa ma arsalnaka, wannan kaɗin wa ake nufi? Annabi Muhammad. Allah ce ba mu aiko ka ba ya Rasulullah, sai dan me? Sai ce illa kafatal nas, face ga dukkanin mutane. Yau kenan kaga mutane ai ba a Cote d'Ivoire kaɗai ake samun su ba, annas ya ce ba a Saudiya kaɗai ake samun su ba, ba a America kawai ba, ba a Japan ba, ba a China ba, ba a Yugoslavia ba. Annas muntashiruna fi jami'il aqtar lil alam, ko ina ana samun annas. Kenan ashe musulunci saƙo ne na dukkanin duniya saboda wannan aya, wa ma arsalnaka illa kafatan linnas. Kenan dole a tashi a yaɗa wannan saƙo da dukiya da hankali da ƙwaƙwalwa da tunani da fikira da ra'ayi da alƙalami da duk abin da Allah ya baka. Maza su yi, mata su yi, yara su yi, manya su yi, saboda muna da doguwar tafiya ne a gabanmu. Mun tunkari doguwar tafiya ne, za mu tafi lahira. Mun shiga mota ne mai tafiya. Wannan motar za ta ƙarƙare ne lokacin mutuwa. Wannan mota ƙaddara an tashi daga Abidjan za a tafi ƙaddara Saudiya, wani ƙila a hanya zai tsaya, wani a Sudan zai tsaya, to kamar haka ne. Wannan mota muna kiranta motar ajali. Wani zai sauka daga cikinta yana ɗan shekara 1, wani ɗan shekara 2, wani ɗan shekara 10, wani kuma hatta ya kai ƙarshen ƙarfinsa. Likai la ya'lamu min ba'da ilmin shay'a. Amma dai muna cikin doguwar tafiya. To saboda haka dole mu yaɗa wannan saƙo na musulunci a duk inda muka samu kanmu. Abu na farko kenan, musulunci saƙo ne ga mamme saboda wannan aya da kuka ji. Ɗaya kenan. Na biyu, Allah kuma ya nuna mana musuluncin nan yana da gamewa akan duk abin da kake yi. Misali, Allah ya faɗa a sura ta 51, a aya ta 56 da aya ta 57 da aya ta 58 a jere. Alarama Abdurrahman, karanto su. Can cikin suratu Dhariyat ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa mai.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Stamir.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Inna Allaha
إن الله هو الرزاق ذي القوة المتين.
To waɗannan ayoyi guda uku a jere, Allah ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, aya ta 56 kenan, sura ta 51. Ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun, aya ta 57, sura ta 51. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. A jere haka Allah ya ce. Allah ya ce ban halicci aljannu ba da mutane ba sai don su bauta min. Ka'idar da na faɗa a baya ita take aiki a nan. Ya ce wa ma khalaqtu, hadha nafyun, illa hadha istithna. Wal qa'ida inda al ulama أن الاستثناء في سياق النفي يفيد الحصر والقصر. يعني كأن الله رب العالمين يقول ما خلقت، ما لن أكلفهم إلا العبادة فقط. Ba abin da nake so illa ibada. Dan ya ce me? Wa ma khalaqtul jinna ايش wal insa illa limadha? Illa liya'buduni ana Allah, inji Allah azza wa jalla. Bana buƙata su bani ci ko sha. La ilaha illallah. Ashe wannan shi ke nuna maka musulunci saƙo ne na duniya. Kar ku manta topic ɗinmu shine mai wato ainihin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya. Har wa yau Allah ya sake nuna mana cikin sura ta 6 aya ta 162, yana nuna mana wato nau'iyar abin da ake so a yi. Can yana cewa duk abin da ma za ka yi to nashi ne. Ya ce kul inna salati wa nusuki.
قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين.
La sharika la.
لا شريك له وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين.
Wannan ita ce Suratul An'am, sura mai lamba 6, aya 162. Allah ya ce qul inna salati wa nusuki wa mahyaya liman? La ilaha illallah. Lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirt wa ana awwalul muslimin. Qul, gaya musu ya Rasulullah. Malaman tafsiri suna kiran wannan mai al-uslubu talqiniyyu, يعني أن الله رب العالمين يلقن نبيه محمدا كيف يقول، كيف يرد، كيف يوضح، كيف يبين. Allah ne da kansa yake ɗaukan gaban gabara na gayan da za ka yi bayani. Gaya musu sallar da nake yi, kul inna salati, da yanke-yanken da nake wa nusuki, da rayuwata kacokan, da mutuwata, lillah. Malaman Arabiya suka ce lillah litakhsis, yani Allah huwa al-mukhtas liikhtisas al-milk ko mulk ko al-malakiyya ta Allah ce kawai. Me yasa na kawo waɗannan ayoyin a lokacin da nake magana akan wato ainihin tsintsiya maɗaurin ki ɗaya? Eh, saboda tsintsiya mun ɗauru saboda wani aiki. Menene aikin musulunci? To amma Ƙur'ani mai girma ya kira mu da suna, ya kira mu al'umma. Misali, karanto mana sura ta 21 can aya ta 92, da sura ta 23 da kuma aya ta 52, da sura ta 3 aya ta ainihin wato 71. Ka fara ɗaya bayan ɗaya tukun. Kawo sura ta 21 aya ta 90 da ainihin biyu, inna hadhihi ummatukum.
إن هذه أمتكم أمة واحدة، أمة واحدة وأنا ربكم فاعبدون.
Ka ɗauko wancan ta Mu'minun kuma har wa yau, wa inna hadhihi.
وإن هذه أمتكم أمة واحدة، أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Ahsant, ahsant, ahsant. Ayoyi guda biyu ya karanto mana. Ɗaya cikin Suratul Anbiya mai lamba 21 aya 92. Ɗaya Suratul Mu'minun mai lamba 23 aya 52. Farko Allah ya ce inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum ish fa'budun. Wannan al'umma da kuka ji, al-Imam Ibn al-Jawzi a cikin tafsirinsa Zadul Masir fi ilmi tafsir ya ce wa al-muradu bi hadhihi ummatukum umma wahida, ummatukum ko dai hadhihi al-umma al-muhammadiyya, ko kuma ana nufin annabawa gaba. Dama suran Suratul Anbiya dan ta koro labarin annabawa ne da yawa, ko ta karkare da Nana Maryam. Sai Allah ce to wannan al'ummar ku ce ƙwaya ɗaya tallin tal jallin jal ƙwallin ƙwal, al'umma ƙwaya ɗaya babu bambanci. Kuma wa ana rabbukum fa'budun. Ana ay la ghairi, ana damirun munfasil mabni ala sukun, na'am, fi mahall ar-raf', in ka so ka ce bil ibtida. Wa ana rabbukum, ar-rabb khabar, kum lamiri na maf'ul bi, ni ne Ubangijinku, fa'budun, alfa'u lisabab, lisababi zalika fa'buduni, ku bauta min. To yan uwa, mu shiga taitayin mu.
Mecece ibada to? Tunda ya ce ku bauta min. Al-imam Ibn Taymiyyah al-Harrani ad-Dimashqi, babban malamin nan, rumbun ilimi, buhun ilimi, tekun ilimi, wanda har al-imam al-Mizzi ke cewa inna bayna yaday Ibn Taymiyyah ulum kal bihar, yashrabu min al-bihar ma yurid wa yatruku ma la yurid. Ilimi gashi nan gaban shi. A cikin littafinsa mai suna Al'ubudiyya ya ba mu ainihin definition, ta'arifi na ibada. Ya ce ibada, al'ibadatu ismun jami' likulli ma yuhibbuhu Allah wa yarda min al-aqwal wal a'mal adh-dhahira wal batina. In ka ce ibada, suna ne comprehensive, aljami', wanda ya taro duk abin da Allah yake so, aiki da za ka yi da zance, aiki na fili, na ɓoye, ibada kenan. To sai Allah ce ku bauta min. Na faɗi wannan ne saboda da yawa daga cikin musulmi sun ɗauka ibada ka yi sallah sau biyar kawai, ka yi azumin Ramadan kawai, ka je aikin hajji, ka ba da zakka, ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Of course waɗannan ana kiransu ne ash-sha'iru ta'abbudiyya, amma ba su ne ibada kaɗai ba. Ibada, ɗan uwa, cin abincinka ibada ne, sassaƙa, gyartanci, ɗalibci, karatu, sa riga, sa tufafi, shigowa gida, kallon matarka, jima'i da matarka, shiga ban ɗaki, fitowa, gaisuwa, shafa babur, komai da za ka yi naka ibada ne. Komai naka ibada ne. Saboda ayar da ya karanto mana, 6:162: qul inna salati huwa nusuki wa mahyaya wa mamati liman lillahi rabbil alamin. So komai naka ibada ne. To amma abin da muke nema, ayar Allah ya kira mu al'umma, inna hadhihi ummatukum, al'umma ya kira mu ko? To ashe kenan ya kira mu da sunan mai haɗin kai ne. Sannan na biyu, Allah ya sake amfani da lafazin al'umma, waltakum minkum umma, can cikin aya ta ainihin 104, sura ta 3.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير، يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Ahsant. Allah ce waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Wal, wannan lamun malamai suka ce lamul amr ce, wal lami ce ta umarni. Kuma malaman usulul fiqh suna da ƙa'ida, suka ce al'amru yaqtadi al-wujub illa li qarinatin sarifa, wan nahyu yaqtadi at-tahrim illa li qarina sarifa. Duk inda kaga umarni, to umarnin yana nufin dole ne kawai abi, sai an samu abin da yake nufin ba wajibi ba ne. To nan kaga babu abin da ya hana wajibci, dan Allah yana cewa waltakum minkum umma, mahallin shahid Allah ya ce umma, kenan ya kira mu al'umma. Kuna ji ko? Ya kira mu umma a sura ta 21 92 ya karanto, ya sake karanto sura ta 23 aya ta 52, yanzu kuma ya karanto sura ta 3 aya ta 100 da nawa wajen huɗu. Ka sake kawo irin wannan aya can sura ta 3 aya 110, kuntum khaira umma.
كنتم خير أمة أخرجت للناس، أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر، وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. وأولئك ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم.
منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون.
Barakallahu fik. Wannan ita ce aya 110, sura ta 3. Allah ya ce kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون أكثرهم الفاسقون. كنتم أنتم الأمة المحمدية كنا the best of communities, mafiya alkhairin jama'a da aka taɓa yi. Imamul Bukhari, Allah ya rahamshe shi, sai fitar da hadithi kan wannan ayar, riwayar Abu Huraira, wato khairun nas linnas, ku ne kuka fi kowace al'umma daraja waɗanda aka kawo don ku yi ma duniya jagora kan aikin kirki. Amma kaga Allah ya kira mu al'umma, bai kira mu a wargaje, a tambaɗe, a ɓalɓalce ba. Da haka wani mawaƙi yake yaban al'ummar annabi yake cewa antum baqaya ummatin mahmudatin rafa'at liwa alkhairi fil ma'muri antum junudu muhammadin wa du'atuhu fataqaddamu lil khairi bit tabshiri صونوا حمى الإسلام من أعدائه الراكضين وراء كل كفور الحاقدين على نظام محمد السالكين وراء الفجور. Ina cewa ku ne mafiya alkhairin al'umma da aka taɓa yi, waɗanda kuke iyar da saƙo, kuke fitar da mutane daga duhu, ku kai su zuwa ga alkhairi, ku jawo su daga ɓarna. Mazinaci ya bar zina, mashayin giya ya bar shan giya, mai luwaɗi a'udhu billahi ya bari, ɓarawo ya bari, wadda take yawo tsirara ku cakara ta bari, mai rena iyaye ya daina, mai ɓoye ilimi ya daina, mai ɓoye kaya saboda Ramadan ya zo shi ma ya daina, mai ƙarya ya daina. Ku ne Allah ya ba ku rariya na tacewa na gyara. In aka waye gari muka zamanto ba haka ba, to babu alkhairi tare da mu. Shi yasa Allah ce kuntum khaira umma. Amma mun kasance khaira umma ne da sharadi guda biyu: ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah. Kuna umarni da mai kyau. A lokacin da ba ma umarni da mai kyau, ba ma hana mummuna, to ba maganan khairiyya kuma tare da mu. Khairiyar mu na da sharadi. Khairiyatuna mashrutatun bil amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar wal iman billah. Kun ganin ma Allah ya sake kira mai al'umma. Sannan kuma Allah ya sake nuna mana cewa mu ƴan uwa ne. Can cikin sura ta 49 aya ta 10, innamal mu'minuna ikhwa, iqra.
إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون.
Allah ta'ala yana cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Sura ta 49 aya ta 10, suratul Hujurat. Yace ai ƴan uwa musulmi ƴan uwa ne ai. Domin kalmar innama a gun malaman Arabiya suka ce inna littaukidi wa nasb, ko ba haka ba ne? Amma idan ka jona mata ma suka ce takuffu inna an amaliha fatansarifu ila alhasriya wal qasriya. Ma'ana mu'minai ƴan uwan juna ne, nan ma Allah ya kira mu ƴan uwa. Ayoyin suna da yawa. Ku ɗauki misali a can cikin Fatiha, kullum muna cewa ihdinas siratal mustaqim. Karanto ta muji.
اهدنا الصراط المستقيم.
Duk musulmi yana wannan aya, kowa kan karanta wannan ihdinas siratal mustaqim. Abinda nake son tambaye ku, kalmar ihdina wannan nu'ara din ta mutum ɗaya ce ko ta mutum biyu? Jama'a ce da yawa? Me yasa in ka zo sallah baka cewa ihdini siratal mustaqim? Ihdini, ataqulu dhalik?
Wallahi ana aqulu laka law qulta dhalika labatalat salatuk. Lama kanat salatuka salatan wa innama abath wallahu. Dole ka ce ihdina, ko da kai kaɗai tallin talƙwallin ƙwal jallin jal a cikin ɗakinka, lamirin jama'a na tare da kai, a nuna maka mai haɗin kai, tsintsiya maɗaurin ku ɗaya. Me yasa baka cewa ihdini dan kai kaɗai ne? To ɗaya kenan. Kuma cewa muke iyyaka me? Iqra.
إياك نعبد وإياك نستعين.
Iyyaka na'budu, nan ma ka ce na, baka ce iyyaka a'budu ba. Wa iyyaka nas, baka ce wa iyyaka as, dan kai kaɗai ne. Kai kaɗai kake sallah, amma dole sai lamirin musulmi sun bi ka gaba ɗaya. Ok, ashe kana tare da 'yan uwanka da musulmi, ashe tsintsiya maɗaurinki me ɗaya. A'a, ya kamata mu lura. Saboda muhimmancin tsintsiya maɗaurinki ɗaya, aka sanya mana sallah sau biyar a rana. Sallah sau biyar, ba a yadda kai kai kaɗai ba, ba a yadda yi ni kaɗai ba, ka zo cikin jami'i. Saboda me? Haɗuwa da ‘yan uwantaka, da dunkulewa, da curewa, da mulmulewa, da zumunta, da ƙaunar juna. Kai ka ce wannan saƙon bai isa ba, aka sake sanya mana wata sallah, ita kuma sau ɗaya a sati. Ina nufin sallar mai? Madalla. Adadin jama'an da ke sallar juma'a, ai adadin ya fi na adadin jama'ar da ke salloli na sallah biyar a rana guda. Saboda gwargwadon ƙarancin masallatan juma'a, gwargwadon kuma yawan jama'a. Kai ka ce wannan bai isa ba, aka sake sanya mana wata sallah su biyu a shekara. Ina nufin sallar idi babba da kuma sallar idi ƙarama. Kai ka ce bai isa ba, aka sanya mana haɗuwa magamami dandazo cincirin dobal bela sau ɗaya a shekara a wuri guda ƙarƙashin dutse guda. Ina nufin ina kenan? Tsayuwa Arfa. Duk an nuna maka mai haɗewa da dunkulewa da kasance yan uwan juna. Inda ni daga Kano zan je in tsaya akan dutsen Dala, tsayuwa bata yi ba. Dole sai ka ji dutsen Arfa. Inda mutumin Gombe zai je dutsen ainihin Bema, ai aikin banza, shakulatin ɓangaro, a banza a banza, bature ya ga zagi. Tsayuwar bata yi ba. Inda mutumin Gusau zai je dutsen Kwatarkwashi, yau tsayuwar ta tarkwashi ita ma aito. Dole sai an je wuri guda an tsaya, a nuna maka me haɗuwa. Baya ga wannan kuma, subhanallah al'azim, don ka san tsarin musulunci, liman in ya zo ce Allahu akbar, ba dama ni ma na ce sai liman ya ce tukun. Alaysa zalika kadhalik? Tayyib. Dole sai na tsaya liman yayi karatu, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, har ya ce ghairil maghdubi alaihim waladdallin, sannan mu ce me? Amin. Haɗin kai.